Assalamu alaikum, Ramadan Mubarak. Ni ce taku Chef Raja, wacce aka fi sani da Diary of a Northern Cook. So yau zan nuna muku yadda za ku yi oat layered chicken wanda mai diabetes, hypertension da ulcer za su iya ci ba tare da ya kawo musu wata matsala a jiki ba. Saboda haka ku biyo ni don in nuna muku yadda za ku yi wannan abinci mai bala'in daɗi. A cikin kwano mai tsafta sai ki sanya oats ɗinki, wato alkama, sai gishiri, sai faski, sai barkono, ki jujjuya su. Sai mu zo mu ɗauko ruwa kofi 2 mu sanya. Bayan mun haka za mu juya shi, sai mu ɗauka mu markaɗa har sai yayi laushi kamar haka. Ki rufe ki ajiye a gefe. Sai ki ɗauko pan ki ɗan sa mai kaɗan, sai ki sanya albasa, sai ki ɗauko markaɗaɗɗen naman kaza ki sanya shi. Za mu sossoya shi, sai mu zo mu sa sinadaran daɗin mu da kuma sinadarai masu ƙara lafiyar jiki, mu soya su. Sai mu zo mu ɗauko tumatiri, sai ruwa, mu bar shi ya tsane, mu ajiye a gefe. Sai mu ɗauko kullun alkamar mu, kamar yadda kuke gani za mu soya shi a wuta ba mai zafi sosai ba. Yawwa, sai ki juya shi. Wannan abun kuna iya amfani da shi duk sanda kuka tuna za ku yi amfani da fulawa, domin wannan yana da muhimmanci a jiki da wurin sake ciki da sauransu. Sai ku zo ku sanya kazan ku. Bayan kun sanya wannan kazan, sai ku zo ku saka cheese, mu sa a oven ta ɗan gashi. Shikenan, a ci daɗi lafiya. Da fatan za ku gwada, a sha ruwa lafiya.